Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa iyalan marigayiya Hajiya Maryam na Kande sun bayyana rashin ta matsayin babban gibi da zai wuya a cika shi. Har yau za ku ji cewa rashin adalcin gwamnati ke sa mu garkuwa da mutane a cewar shugaban masu garkuwa da mutane a arewacin Najeriya. Hare-hare sun hallaka 'yan Najeriya 4,556 a shekara ta 2020 a cewar ƙungiyar Global Right. Za kuma ku ji a ɓangaren labarin ƙetare EU ta sanya wa Rasha takunkumi, inda ɓangaren labarin wasanni Enyimba za ta fuskanci Orlando Pirates a gasar CAF Confederation Cup. To kuma kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su sunana Nasiba Adam Idris. An bayyana rasuwar Hajiya Maryam Salihu na Kande a matsayin wani babban gibi da za a daɗe ba a cike ba, la'akari da yadda ta kasance uwa ga duk wanda ya kusance ta. Wannan yabo da 'ya'yanta suka yi sa'ilin tattauna da tashar TTV da rediyo yayin da suke ci gaba da karɓar ta'aziyya a gidan Alhaji Salihu na Kande, inda ake zaman makoki a nan birnin Jos a jihar Plateau. 'Ya'ya, jikoki, surukai da sauran majibantan marigayiyar sun bayyana irin kyawawan ɗabi'u da halaye na Hajiya Mairo da suka haɗa da yawan ibada, zumunci, kyauta, tausayi da sauransu da ta dawwama a kai. Ga abin da babbar ya ga marigayiyar ta bayyana cikin alhini game da rasuwar mahaifiyar tata.
Muna jin rashi sosai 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 kuwa. Dai muna fatan Allah ya mata rahama. Da lafiyar ta ƙalau, jiyar haka ma muna ta hira har dare da ita. Ganinta ne kawai ya ƙare. Allah ya gafarta mata, Allah sa ta huta.
Tsohon ƙaramin ministan watsa labarai da sadarwa na tarayyar Najeriya Alhaji Ibrahim Dasuki Salihu na Kande shi ne babban ɗa namiji ga marigayiyar, shi ma ga yadda ya ji game da rashin mahaifiyar shi.
Rashi ba wai rashi ne tawa ba kawai, rashi ne ta dukkanmu, kuma muna da yawa. Saboda a gidan nan, a nan garin kai, a cikin garin Jos, muna da yawa. Aƙalla a Jos ɗin nan a yanzu mun kai mu wajen 30,000, wanda duka mun haɗu da jini. In na ce jini, real dangantaka, ba wai 'yan gari ɗaya ba. Mun kai wajen 30,000 haka. So wannan rashi babba ce, mutane na ta zuwa, ana ta zuwa, kuma za a zo. Yau a ranar Monday 20 da nawa ne, 22 ga wata, Allah ya mata rasuwa da safe ƙarfe 6 na safe. Karfe 8:30 muka yi mata jana'iza, muka je aka binne ta. Muna fatan Allah zai karɓe ta da rahama kuma ya sa makoma aljanna Firdaus.
Haka zalika wasu daga cikin ɗimbin jikoki da ta bari sun bayyana irin shakuwa da suka yi da kakar tasu, ga kuma yadda suka ji da rashin nata.
Ni jikata ce, amma ce mun take ni ƴarta ce, cewa take sanda take mun ko mama na ba ta yi.
Kakata ce kuma uwar goyo na ce. Kuma muna fatan Allah sada ta da Annabi rahama. Hajiya ta mana komai, ta goya mu, ta ba mu tarbiyya, kuma ba abin da ta nuna mana sai Allah.
To Allah ya ji kan Hajiya Mairo, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya yafe mata. Ta goya mu tsakani ga Allah, ba abin da za mu ce mata sai dai Allah ya haɗa ta da aljannan Firdausin.
Allahumma agfirha warhamhu, Allahumma agfirha warhamhu. Allah ya mata rahama.
Tunda duk lokaci in yayi na mutum sai ya wuce. Ta shekaru da yawa a duniya, ita da kanta tana cewa ranar da za ta mutu za a ringa Hajiya ta mutu, Hajiya ta mutu, Hajiya ku kira Hajiya, Hajiya ta mutu. To yau ranar ta faru. Ba abun kuma da za mu ce wa Allah sai dai gode mishi, saboda ta mutu ta roƙi Allah isa ta mutu a cikin ɗakinta.
Kuma ta roƙi Allah ta mutu tana kwance a kan gadonta. Kuma ta roƙi Allah ta mutu tana cewa la ilaha illallah, la ilaha. To duk Allah ya amsa mata wannan abu.
Hajiya Maryam Salihu na Kande ta rasu ne da asibahin ranar Litinin 22 ga watan Fabrairun shekarar 2021, kana an yi mata jana'iza daidai koyewa addinin Musulunci kamar yadda wakilin tashar TTV da Radio Suleiman Hassan ya rawaito mana. Rikicin satan mutane don neman kuɗin fansa da ake ci gaba da fuskanta a arewacin Najeriya ya kai duk inda yake ake kaiwa, kamar yadda jama'a ke ci gaba da kokawa. Akan ɗora laifin ga Fulani makiyaya, inda su kuma ke ɗora laifin akan gwamnati. Akasarin mayaƙan nan da ke kama mutane domin kuɗin fansa suna yin hakan ne a bisa dalilin rashin adalci da ake musu, kamar yadda wasu daga cikin masu garkuwa suka bayyana manema labarai. A duk lokacin da aka yi alkawari da mahukunta sukan saba akan hakan, sau da yawa akan kashe musu yan uwa komai da su saniyar ware, babu wani abu da suka samu daga hannun gwamnati wanda hakan yasa suka shiga cikin wannan aikin. A duk lokacin da aka samu fahimta tsakanin mahukunta da masu garkuwa sai a bar su cikin daji tare da makamai, amma ba a ƙoƙarin ganin an kyautata musu. Don haka suka ga cewar abin da ya fi dacewa shine su shiga ɗaukar matakin kwatar ma kansu haƙƙinsu. Gwamnati ta sare daji, babu wani abu more rayuwa da Bafulatani zai ci ya mora a ƙasar saboda irin matakai na koma baya da ake saka Fulani a ciki. Ba su da wani dalilin ɗaukar matakan da suke a kai yanzu sai da rashin adalci da ake musu. Rahotanni sun yi nuni da cewa akalla 'yan gudun hijira biyar ne mayaƙan Boko Haram suka yi wa yankan rago a ƙaramar hukumar Dambuwa da ke jihar Borno lokacin da suka je yin itace a daji, yayin da wasu kuma suka ɓace. Wani jami'in ƙungiyar 'yan sa kai Abu Dambuwa ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa 'yan gudun hijirar sun ɓata ne lokacin da suka je yin itace a ranar Lahadi. Abu Dambuwa ya ce wannan yasa suka fita neman su a dajin, inda suka samu gawarwaki biyar daga cikinsu bayan an fille kansu kilomita 2 daga inda suke saran itacen. Hukumomin agaji sun tabbatar da faruwar lamarin yayin da suka ce an yi jana'izar su a ranar Litinin. Wani bincike da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya da ake kira da Global Rights ta gudanar ya bayyana yadda munanan har-hare a sassan Najeriya ya hallaka mutane 4,556 cikin shekarar 2020. Ƙungiyar ta ce alƙaluman da ta tattara sun nuna adadin rayukan da suka salwanta bara zuwa 4,556 saɓanin 3,188 na shekarar 2019, kuma daga cikin waɗannan adadi 3,858 fararen hula ne, yayin da 698 kuma jami'an tsaro ne. Jihohin da suka fi fuskanta azabar kashe-kashen su ne Borno na da mutane 1,176, sai Kaduna mai mutane 628, Katsina mai mutane 501, Zamfara 262, sannan sai jihar Niger mai mutane 254. Rahoton ƙungiyar da ya ƙunshi harin ta'addanci da faɗa tsakanin ƙabilu a yankunan ƙasar da kuma hare-hare, kisan gilla baya ga garkuwa da mutane, ya kuma nuna yadda aka samu ƙaruwar mutanen da ke rasa rayukansu idan aka kwatanta da alƙaluman shekarar 2019 da akalla mutane 1,368. Ƙungiyar ta Global Rights ta ce Najeriya na ci gaba da fuskantar munanan hare-hare ta fuska biyu da suka shafi tsaro da suka hada da ayyukan ta'addanci da kuma na 'yan bindiga, baya ga wasu matsalolin da suka dabaibaye ta da suka hada da talauci da almubazzaranci da dukiyar ƙasa da rashin aikin yi, sai kuma illar da annobar cutar coronavirus ta haifar. An bayyana rashin isassun jami'an tsaro a Najeriya da kuma sakacin iyaye wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu, haɗa da cin hanci da rashawa a matsayin wasu daga cikin manyan matsalolin da suke ta'azzala matsalar rashin tsaro a Najeriya. Wannan kauli ya fito ne daga bakin Mr. Salis Muhammad Abdulsalam, shugaban gidauniyar Face of Peace Global kuma jagoran tafiyar kwatar 'yancin almajirai, yayin wata zantawa ta musamman da wakilin tashar Unity Radio da TV Rabiu Abdullahi. Mr. Salis Abdulsalam ya yi zargin cewa daga matsalar da ake samu shine rashin lalata makaman da ake karɓa da kanin 'yan ta'adda, a inda ya buƙaci gwamnatoci da su dinga yanke hukunci mai tsanani akan duk wanda aka samu ya mallaki makami ba bisa ƙa'ida ba.
Don yawan jami'an tsaro ya kamata ya bi yawan mutanen al'umma ne, mutanen gari, mutanen ƙasa, mutanen jiha, mutanen tarayya. So gwamnati ta gaza a nan. Na biyu kuma in ka duba ana ta kwato bindigogi da sauransu a hannun mutanen nan. A'a, ana nakasa bindigogin nan, sai a zo kuma a biya baya, sai a je a sake sayan su. Sai kaga wanda ake kira ko amora na kowane jami'an tsaro yana ta yin kuɗi.
Sannan mai sharhi akan harkokin tsaron ya shawarci al'umma, musamman iyaye, da su ƙara dagewa wajen yi wa 'ya'yansu tarbiyya, kana kuma su ɗauki nauyinsu kamar yadda addini ya tanadar.
Gaskiya a yanzu yawancin iyaye Ba su lura da 'ya'yansu yadda ya kamata, tarbiyya ya ragu. Za ka samu yara da yawa a masu shekaru 10, 11, 12, wayansu iyayen ma ba su san gun da suke kwana ba.
Matsalar tsaro dai ta yi kamari a Najeriya, a inda ƙasar ke ta fama da 'yan ta'addan Boko Haram a arewa maso gabas, 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane a arewa maso yamma da ma arewa maso tsakiya. Gwamnatoci a matakai daban-daban sun bayyana cewa suna iyakar ƙoƙarinsu wajen magance matsalolin, to amma masana da masu sharhi akan tsaro sun nuni da cewa akwai buƙatar su sake zage dantse domin magance matsalar. To kuma a ɓangaren labarin ƙetare, ƙungiyar tarayyar Turai ta yanke shawarar ƙara ƙaƙaba wa Rasha takunkumi a sakamakon hukuncin ɗauri da kotu ta aiwatar kan madugun adawar ƙasar Alexei Navalny. Ministan harkokin wajen Jamus Heiko Maas ya faɗa manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron da suka yi a birnin Brussels cewa ba su da zaɓi face ɗaukar matakin sanya takunkumin. Sa'in sa tsakanin bangarori biyu dai ya biyo bayan kama jagoran adawa Alexei Navalny kuma mai caccakar gwamnatin shugaban Vladimir Putin bayan da ya dawo daga jinyar da ya yi a Jamus a sanadiyar gubar da aka sanya masa. Ƙungiyar EU mai mambobin ƙasashe 27 ta kuma sanya takunkumi ga waɗanda ke da hannu a sanya wa madugun adawar guba, sai dai lauyan Navalny ya buƙaci a sanya masa takunkumin tafiye-tafiye da toshe asusun ajiyar manyan 'yan siyasa da ke zama na hannun daman shugaba Vladimir Putin. Kotu a ƙasar ta yanke wa Navalny hukuncin zaman gidan yari na shekaru 3.5. To kuma sai a ɓangaren labarin wasanni, inda Orlando Pirates da Enyimba za su sake sabunta 'yar tsama a fannin ƙwallon kafa tsakanin Afirka ta Kudu da Najeriya biyo bayan kacici-kacici na hukumar shirya gasar cin kofin zakarin nahiyar Afirka matakin CAF, wato Confederation Cup, da aka gudanar na ranar Litinin a jefa ƙungiyoyin biyu a rukunin A. Masu riƙe da kambun Renaissance Berkane na ƙasar Morocco na rukunin ba tare da JS Kabylie na Algeria, Coton Sport na Cameroon da kuma Napsa Star na ƙasar Zambia. Ƙungiyoyin da ke rukunin C sun hada da Etoile Sahel na ƙasar Tunisia, Koyon Buffaloes na Eswatini, CS Sfaxien na Tunisia, Salitas na Burkina Faso da kuma ASC Jaraaf na ƙasar Senegal, Raja Casablanca na Morocco, Pyramid na Egypt, Nkana na Zambia da kuma Namungo na ƙasar Tanzania ko Primeiro Agosto na ƙasar Angola duk sun fito a rukunin da. Za a fara fafata wasannin farko na rukunin a ranar Laraba 10 ga watan Maris, kana kuma za a karkare wasannin rukunin a ranar Laraba 28 ga watan Afrilu, kuma waɗanda suka samu nasara za su tsallake zuwa wasan kwata final. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labarin namu a wannan lokacin, a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa wanda shine tace mana labaran, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TTV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.